Tafi mu ajiye wannan magana ɗariƙu ɗariƙun nan. Ka ce kai kana ɗariƙa kaza, ka ce kai kana ɗariƙa kaza. Wannan ba shine mafita ba. Dukkan mu mun sani musulmai ne, kuma duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Babu wani dan kana ɗariƙa kaza kai ba musulmi ba ne. Abin da ya kamata mu shine mu zo mu duba abin da yake gaban mu. Me a gaban mu? Wannan tashin hankalin da wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen mu na duniya baki ɗaya. Su ne damuwar mu, su ne matsalar mu. Amma sai ga mutane wai kai kana ɗariƙa kaza, kana gaba da ɗan ɗariƙa kaza, sannan kana ɗariƙa kaza, baka mu'amala da ɗan ɗariƙa kaza. Kuma addu'a nan guda ɗaya ce, duk wanda zai maka addu'a Allah zai kai kukansa. Babu wani wanda ake kai kuka in ba Ubangiji ba. Kuma kowace ɗariƙa haka ne. Don haka ya kamata mu haɗe kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan irin wannan matsalolin da muke fuskanta a rayuwa na faɗace-faɗacen nan. Lalle muna buƙatar haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun yi babban rashi. Mun yi rashin shugaba jajirtacce, malami, haziki wajen jagoranci, wanda shi ba wai shugabanci ne a gabansa ba, addinin musulunci ne a gabansa, wato shugaban ƙasar Iran. Don haka ina miƙa ta'aziyata ga ƙasar Iran da duk duniya baki ɗaya, al'ummar musulmi. Ina miƙa ta'aziyata gare su ga wannan rashi da aka yi a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, ya Ubangiji, ka saka mana. Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu ta duniya baki ɗaya. Duk inda musulmi yake, Allah ya kare shi da kuma ba mu zaman lafiya. Lalle wannan shine abin da ya kamata al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya mu ɗauka mu riƙe a hannunmu, wato addu'a. Ba wai cewar wai kai dan kana musulmi ko kana ganin kai ba ka kai wani guri da zaka zo ka yi irin wannan abin nan ba. Kowa shi Ubangiji shi ya san kusancin da yake da kowane ɗan adam. So yana da kyau ka yi addu'a. Kar ka tsaya ka ce wai sai ka zo. Kamar a misali, zan yi jan hankali ga 'yan social media mu. Za ga mutum ya ɗauki bidiyo na wani cin zarafi ko wani wulaƙanci ko kuma wani abu da aka yi na ɓatanci ga wani, ya yi posting. Lallai wannan abun ya ba da gudunmawa, ya yi tasiri a zuciyoyinmu, ya yi tasiri a duniya baki ɗaya. Yana kawo rikice-rikice da rashin son zaman lafiya, yana kuma kawo damuwa, saboda muna da al'umma wanda suke da rashin lafiya. Akwai mutumin da in ya kalli wani abu, wallahi baya iya cin abinci, baya iya samu yayi ibada. Sannan akwai mutumin da yake da hawan jini, wani abun ɗaga masa hankali yake. Lalle 'yan social media, ina kira gare ku, ya kamata mu san me za mu dinga ɗora, mu taƙaita ɗora abubuwa na rashin daɗi, na rashin munanan abubuwa da za su iya sa mutum ya hankalinsa ya tashi. Wannan ba shine mafita. Mafita shine mu yi addu'a. Sannan mutane da suke yawan mu'amala, irin mutane da suke yawan kira ga cewar mutane kaza ba su yi posting, ba sa nuna damuwarsu, 'yan social media ba sa, ba wai wannan shine wai mafita ba. Kai baka san me mutum yake yi ba. Akwai mutumin da kawai addu'a yake, zai kulle kansa tsakaninsa da ubangijinsa ne ya roƙi Allah akan zaman lafiya. Ya fi ka kai da zaka zo kai ta bidiyo kana ɗora abu, kana faɗan abubuwa na tashin hankali. Lalle wannan abun ba shine mafita ba. Ba abin da yake haifarwa in banda tashin hankali da rikici da yake ƙara tunzura al'umma, musamman a ƙasashenmu na Najeriya nan. Idan ya abu ya faru a can wata shiya na kudu, ka ɗauko shi ka ɗora wani abu ma tun tsoho ne da ya taɓa faruwa, amma sai ga mutum ya ɗauko shi ya kawo shi yanzu ya sa. Sai ga kai kuma kana nan rikici ya ɓarke a can gurin, which is wanda ba haka ya kamata mu ba. Ya kamata mu dinga kira ko kuma mu dinga yin nasiha wa mutane cewa ga abubuwan da ya kamata. Sannan na biyu, ina son kira ga 'yan social media akan yadda suke zagin shugabanni, suna cewa ba sa musu komai. Ba zagi ba shine mafita ba. In za ka yi wa shugaba adalci shine kai masa addu'a, amma in ka zage shi ka lalata shi ne, kuma ka lalata shi ka lalata kanka. Sannan kuma wanda suke cewa malamai ba sa yin abin da ya kamata, sun tafi sun shiga cikin gwamnati, sun babu kyau. Bai kamata ka dinga zagin malami. In dai mutum ya amsa sunansa malami, to yana da kyau ka dinga tsaya kai masa addu'a, kuma ka sani cewar malaman nan suna iya ƙoƙarin su. Don haka bai kamata a ce irin wani abubuwan suna faruwa ba. Ya kamata a ce muna musu addu'a ne, ko kuma muna yin maganganu haka na nasiha wanda zai ja hankali gare su. Don haka, dan Allah, al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, mu gane cewar yin bidiyo da ɗaukan wani abu na cin zarafi ko wani abu mummunan abu muna ɗora, wannan ba mafita ba ne. Wallahi yana ɗaga mutane hankali. Ko ni wallahi wannan abubuwan da ake na Najeriya na bandit nan da ake, wallahi in na gani abun yana ɗaga mun hankali, amma ni ba zan iya ɗauka in ɗora shi ba, saboda kawai na san yadda nake ji haka wani zai ji. To in ne haka, ga me kenan haka? Yawwa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.